Algata malam, barka da lokaci.
To, barka da kwana, barka kuma da wannan lokaci.
Madalla.
Mr. Class Monitor.
Malam.
Da wace muke yau kuma?
Dama malam, ai ka san nace maka zan zo da tambayoyi ne guda kusan uku.
Na'am.
Akan sallar jana'iza, sallar gawa.
Sallar janaza, na gane, na fahimta.
malam.
To Allah ba mu ikon amsa kuma daidai.
Amin, amin malam. Wato ni tambaya ta farko, algata malam. Abin da yake bani mamaki ya ɗaure min kai shine sallar Juma'a. Za mu je sallar Juma'a. Akwai masallacin mata.
Na'am.
Tare da su muke yi. Sallar Idi da mata ma muke yi. Ita ma za ka ga Madalla.
Har kamsu salawati.
Eh, wasu suna zuwa.
wasu masallatan Ƙwarai kuwa.
Amma malam, ni a sallar jana'iza sai ga maza ne kawai suke yi. To me yasa a sallar jana'iza mata ba za su dinga zuwa idan mun kafa layi su ma su koma baya su kafa nasu layi?
Wato Monitor, wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Ba ma wannan tambaya ai ba kai kaɗai ta shafa ba.
Madalla malam.
So da yawa zaka ga a addini, ko kuma in ce a al'adance, kan in ce a addini. Ko dai mu muke tsame matanmu ko kuma matan suke tsame kansu a wasu abubuwa wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai rarrabe mu ba.
Gaskiya ne malam.
Idan ya umarni, umarni yake yi na gaba ɗaya. Amma sai ka ga mata sun tsame kansu. Bari mu tafi kai tsaye akan abin da kai tambaya, sallar janaza.
Na'am malam.
Me yasa mata ba sa yi? Mata suna sallar janaza.
To.
Amma sai ka ga mu a al'adance abin da namu matan suka fi yi yau, in aka ce an yi rasuwa, ko da wanda ya mutun nan akwai kyakkyawar alaƙa da kusanci da matan cikin gida. Abin da aka fi yi shine kawai su taru su zagaye shi su yi ta koke-koke, suna wani abu mai sunan bankwana.
Wallahi tallahi shi ne.
Suna bankwana.
Ƙwarai kuwa.
Sallan nan kau shine abin da ya rage ku yi mashi yanzu, ku raka gawar shi, ku yi mashi addu'o'i na neman gafara. Ya yanda zai fuskanci matambaya, yanda zai yau ya haɗu da ubangijin shi. Alƙawari ya cika a kan shi.
Akbar kabira.
Amma sai a zagaye shi a ta mai kuka, mata suna wai suna bankwana.
Wallahi tallahi.
Wane bankwana ya wuce ku yi mashi addu'a?
Ƙwarai kuwa malam.
So kai tsaye mata suna sallar janaza.
To.
Amma tana da bambanci da ta maza ko bata da bambanci?
Yawwa malam, ai mana bayani dan Allah.
Tana da siga biyu. Siga ta farko in su kaɗai za su sallaci gawar. Siga ta biyu in za su sallace ta tare da jama'a. Idan mata su za su sallaci gawa su kaɗai ƙila a cikin gida kafin a fito da ita waje, shine bambancin ta da ta maza, ita mace ba ta shiga gaba ta yi limanci a sahu bayanta. Sai dai ta tsaya tsakiya. Mamun da za su bi ta sallah wasu damanta wasu hagu. Sannan daga nan sahu zai ci gaba da bi baya baya iyakar adadin yawan su yanda ya ƙare. Ita limamiya tana tsakiya. Amma ba bambancin abin da za a karanta da yawan kabbarorin da za a yi da kuma inda za ta tsaya ga gawai. In mace ce ga inda ake tsayawa, in namiji ne ga inda za a tsaya.
Na'am malam.
Siga ta biyu, idan za su sallace ta tare da jama'a, su koma bayan sahun maza kamar yadda suke tsayawa a sauran salloli. Kamar yadda ka faɗa, sallar Juma'a, sallar Idi da sauran salloli, in za su shiga masallatan mu sallah tare da su, suna bayan maza.
Ƙwarai kuwa malam. Eh, sosai.
Haka ita ma sallar janaza. Ga liman ga mamu maza a bayan shi, sai a samu kuma mamu mata. A yi kabbara su ma su yi. Liman na karanta abin da ake karanta, su ma suna karanta. To amma saɓanin wannan sai ka ga cewa mu mafi yawanci mun fi girmama al'ada fiye da addini.
A'a, ƙwarai kuwa malam. Wani kawun mu da ya mutu, matarsa ta zo aka buɗe mata fuskarsa Wai bankwana ta tsaya a gabansa.
Ga za ta yi bankwana.
Ba mamakin ma wata mata da tsarki.
Allah.
Sai ta masa haka.
To kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya kuma mu koya wa matanmu. Wasu za ka ga ƙila ko tsoro ne ko kuma dai a taƙaice dai rashin sani.
Rashin sani ne malam.
Yawwa, to ya kamata a ce sun sani, sun san cewa suna da haƙƙi su ma da za su.
Gaskiya ne. Wato bayanin da nake son malam ka sake yi.
Na'am.
Tsayawar shi sahun.
Na'am.
Dama da hagu.
Na'am.
Za su yi sahun.
Su mata.
Su ma na mata ne. Eh.
Limamiya za ta tsaya tsakiya.
Tsakiya.
Sai mamu wasu na damanta wasu na hagunta. Saɓanin in namiji ne zai limanci, yana gaba ba kowa a kafaɗar shi.
Eh, na'am.
Sai dai sahu a bayan shi.
Na'am, na'am.
Amma ita mace in za ta yi limancin sallah ko ma wace sallah ce, to tana tsakiya, mamu za su sanya ta tsakiya, wasu suna damanta wasu suna hagunta, in sahun ya cika sai wasu su jera sahu a baya.
Na'am.
Ba ta wuce gaba kamar yadda namiji ke wucewa ba.
To masha Allah malam, to Allah ya saka da alheri.
Wannan shine Eh.
To malam, tambaya ta biyu. A ƙa'ida akan yi wato kabbara huɗu A sallar janaza.
a sallar janaza. Na'am.
To malam, sai kafin na zo sai aka yi uku, sai na samu ɗaya.
Ɗaya.
To idan liman ya gama addu'o'insa tare da ni za a yi sallamar ko yaya?
Wannan ma tambaya ka zo da tambayoyi masu matuƙar muhimmanci. Saboda yau in aka ce za a yi sallar gawa, Za ka ga mafi yawanci da wanda aka fara da shi, da wanda ya zo an yi rabi, da wanda ya zo an kusa gamawa, da liman ya sallame sallah kuwa sai ya sallame.
Ai malam, kafin ka ci gaba.
Eh.
Kafin ka ci gaba.
Na'am.
Billahi lazi malam. Tun daga 1977 har yau duk wanda ya samu raka'a kabbara ɗaya bai samu uku ba, liman na sallame za a sallame da shi ya baya.
Ba tare da sanin cewa shi tashi sallar ta cika ko bata cika ba?
Ai na ce maka ma tun 1977.
Allahu akbar. Allah.
Wallahi malam.
To idan wannan rashin sani ne yasa ake haka, Allah ya sa dalilin abin da muke yi wanda ba su sani ba su sani.
Madalla malam.
Sallar gawa yanzu yau in ka zo za ka yi sallar azahar ka tada liman ya raka'a biyu, sai ka samu biyun kai. In ya sallame sallame ya za ka yi?
A ina?
Za ka ci ko biyu ko?
Ƙwarai malam.
To me yasa ita sallar janaza an yi kabbara ɗaya ba da kai ba, ƙila biyu, ƙila uku, ya sallame kuma sai ka sallame? Kaga kai baka yi sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka dai zo ka yi tsayuwa, ƙila ma ka yi tsayuwar fareti.
Tsayuwar daka ne kullum.
To ka yi tsayuwar daka kamar yadda monita ya ce, saboda Allah.
Kullum billahi Wallahi wallahi.
Amma an yi kabbara biyu ba tare da kai ba, an yi uku ba tare da kai ba, ka yi ɗaya, sai a sallame sallah ka sallame? Ba haka yake ba.
Madalla malam.
Idan ka samu liman ya zo an fara sallah da kai, an yi kabbarar farko, ƙila ka san me za a karanta, sai ka karanta kai ma.
Madalla.
An yi kabbara ta biyu, ka san me za a karanta, ka karanta. An yi ta uku, an yi ta huɗu, duka an yi da kai. In ya sallame to sallame. Amma idan ka tadda ya yi ɗaya, kai uku ka samu kenan. Idan liman ya sallame, ko gawan na wurin ko ba ta wurin, matuƙar dai ba a yi mata janaza ba, an je an binne ta, to ka tsaya ka cika wannan kabbarai wadda ka rasa tare da addu'ar da ke kan kabbarai.
Guda ukun nan.
Wannan guda.
Eh, ko biyu ko ɗaya.
In ɗaya ka samu Kaga sai ka cika uku.
Madalla malam.
In biyu ka samu sai ka cika biyu.
Gaskiya ne.
Idan uku ka samu sai ka ciko ɗaya. Kuma ka san yana da matuƙar muhimmanci kowane musulmi ya san shin wai in an je ana sallar gawa, in aka ce Allahu akbar kabbara ta farko, to me ke biyowa baya? Dan da yawan mu wasu zaka ga kawai in an yi kabbarai ba su san me ake karantawa ba. An yi kabbara ta farko a karanta Fatiha, kabbara ta biyu a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kabbara ta uku a nema ma shi mamacin gafara, ta huɗu ka nema ma dukkan musulmi a yi musu addu'a. Sannan daga ƙarshe a sallame sallah, a ɗauki gawa a je a raka ta. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ka zo da tambayoyi da ya kamata a ce mutane suna yi wa kansu su.
To ai malam, wannan bayanin naka ya haska fitila, ya haska zukatan wa'insu da dama.
Allah ya sa mu ci gajiyar shi gaba ɗaya.
Amma wallahi malam, na rantse maka da Allah, idan ka tara mutane 100, 99.9 tun daga 1977 zuwa yau, duk abun nan da na kawo tambayar nan wallahi akai ake.
To ai
To sai dai gashi yanzu malam gashi kai bayani.
Wannan tambaya taka to ta yi amfani. In dai mutane na da wannan jahilcin da yawa a cikin zuciyarsu ba su fito da shi ba, ai an ƙwari kai.
To masha Allah. Gaskiya ne.
An ƙwari kai.
To malam, tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Wani lokacin malam idan an yi sallar gawa, za ka ga wani a gaggauce ana sallamewa zai ɗauki abin hawansa kawai ya kama gabansa, ko ya tafi kasuwa, ko ya tafi sha'aninsa dai.
Ya gaba. Ba tare da an raka gawai da shi ba.
Madalla malam. Shi kuma wannan shi iyakar abin da ya dace kenan ya yi, ko kuwa a'a akwai wani abu da ya dace ya yi?
To shi ma bari in koma kan in ce a addinance, a al'adance.
Madalla.
Da yawan mu wasu zaka ga sai su ɗauka cewa sun kai wani girma ko kuma sun kai wani matsayi wanda su sun wuce a raka gawa da su, ko sun wuce a kama gawa a sa ta cikin rami tare da su. Zaka ga in an yi rasuwa, idan aka je Alhaji wane ya rasu, manya-manyan abokan shi in suka zo, iya abin da za su iya yi shine zaman ƙofar gida, amma masu kai gawa maƙabarta daban. Su ba sa nan, sun yi ƙoƙari a kai a dawo a tadda su nan zaune.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya lissafa mana ya ce haqqul muslimu ala muslim sittun. Sahabbai suka tambaye shi, qila wa ma hunna ya rasulullah? Ya ce akwai haƙƙoƙi guda shida wanda kowane musulmi yana da wannan haƙƙoƙin akan ɗan uwan shi musulmi. A cika mashi su, ya lissafo su a jere su: idza hadisa fahamidallahi fashammitahu, idan musulmi ya atishawa kuma ya ma Allah godiya to ka gaishe shi. Har ya zo kan wannan tambayar da kake yi cewa iza mata fattabi'ahu, in ɗan uwanka musulmi ya rasu, shi yanzu da ya rasu haƙƙin shi da yake kanka shine ka raka gawar shi.
An ji in
Kaga ba ma maganar a sallah ake ba yanzu.
Eh malam.
Amma su sai su sallah, a sallaci gawar tare da su, sai su ji cewa ba su iya bin gawar makabarta.
Ƙwarai kuwa.
Sannan wanda ya sallaci gawa, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ai duka abun yin yi ma kai ne ai.
Gaskiya ne malam.
Dukkan abin da kai yana da sakamako. Man shahida janaza hatta yusalli laha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu qiratun. Wanda duk ya sallaci gawa, aka yi sallar gawa tare da shi, ya tsaya aka yi janaza kuma aka yi sallah da shi, yana da lada kwatankwacin girman dutse, inda manzo Allah ya kwatanta shi. Ya ce amma wanda kuma ya tsaya aka yi sallah da shi fa, kuma ya bi gawa ya raka ta makabarta, ya ce falahu qir'ani, shi wannan kwatankwacin duwatsun guda biyu za a bashi. Wake bai son ya tada abin da zai sa mizanin shi ya nauyi ranar tashin alkiyama? Sai ka zo sai ka yi rabin aiki, sai ka ki cika rabin. Shi rabin da kai na farko kana da tabbacin ka yi shi yanda ya kamata, an karɓa. Ta yiwu sallar gawar da kai baka cika sharuɗanta ba, amma in ka raka ta sai ka ga cewa Allah ya dubi kyakkyawan niyyarka, sai ya haɗa duka ya baka ladar.
Gaskiya ne malam.
Ko kuma ƙila in ba a karɓi wancan ba sai a karɓi wancan. Saboda haka duk inda muka ji alkhairi, kada mu ce wannan za mu iya yi, wannan ke ba za mu iya yi ba.
Gaskiya ne malam.
Eh, a taƙaice kenan.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kuma da fatan wayanda suke bibiyar mu, Allah Ubangiji ya sa sun gane kuma sun fahimta, za kuma su hau kan
Amin, amin, amin. Monitor, kai ma Allah ya baka lada da kake zaƙulo irin wannan tambayoyi masu nauyi da mutane ba su san su ba kuma ba su iya yi.
Gaskiya ne malam.
Wasu saboda ganin cewa kai, kada a ce in tambayi abu kaza, a ce kamar ni yanzu ban iya sallar gawa ba, sai ya shiru, ya gwammace ta zama da jahilcin akan yayi tambaya.
Inna lillahi.
Da yawa haka ne.
Gaskiya ne malam.
Da yawa haka ne gaskiya.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya samu dace malam.
Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Allah saka da alheri malam.
Masha Allah.
A huta lafiya.
To madalla.
Madalla malam.